Tazibul Lohocil ta murmushi ta ce, ba komai bane ya sa na ɓatar da mu ba, face na jiyo ƙanshin aikin bokayen garin nan, suna son su san da zuwan mu. Abinda ba su fahimta ba shine wanda duk ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi. Cikin alamun mamaki Luleja ta ce, to saboda me suke son su san zuwan mu? Tazibul Lohocil ta ce, saboda su san matakin da za su ɗauka wajen hana mu aiwatar da abin da ya kamu. Na rantse da ƙarfin tsafi na, yanzu ba su isa su gan mu ba ko su ji muryar mu, domin na tsafance mu da ƙarfin sihirin tsafi na. Ko nan ku ya zauna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Da zarar dare ya raba zan ba ku izini ku tafi zuwa gidajen 'yan majalisar garin nan, ku barbaɗa musu hodar tsawon nan wacce za ta zama sanadiyar kamuwarsu da cutar ajali. Kamar yadda Tazibul Lohocil ta wannan batu, haka al'amarin ya kasance. Wato ba su shiga cikin birnin Kisra ba sai da dare ya raba tsakiya. Hadiman nata suka kasu gida 10 suka tafi zuwa gidajen 'yan majalisar. Cikin sa'a kwa duk gidajen da suka je sai su iske mai gidan na kwance na ta share barci. Nan take sai su watsa masa wannan hodar tsafi su wuce gaba. Gida ɗaya ne suka samu matsala, wannan gida kuwa na wazirin garin ne. Shi dai wannan waziri ya kasance yayan bokan birnin wanda ake kira Garfas. Boka Garfas ya sanar da waziri cewa idan har ya daina barci a cikin dararen wannan shekara, to tabbas wannan sihiri na cutar ajali ba zai hau kansa ba. A bisa wannan dalili ne ya sauya lokacin baccinsa gaba ɗaya, ma'ana ya daina yin bacci da daddare sai dai da rana. Lokacin da hadimai suka zo gidan waziri sai suka iske shi a zaune yana ta aikin bautar gunki wanda suke bauta mai suna Gulmakuru. Wanda suka riske shi a cikin wannan hali sai suka ja da baya da sauri, suka koma bayan katangar gidan suka zauna, suna haki da dafe kirazansu cikin yanayin tsoro da tashin hankali. Daga can sai Luleja ta ce, kai amma fa wannan shegen waziri da nacin tsaye yake. Lalle ku sani cewa mun tsallake rijiya da baya. Ba dan mun yi sauri mun koma da baya ba, da tuni gaba ɗayan mu mun zama gumaka. In kuma muka zama gumakan babu wanda ya isa ya da mu ainihin halittar mu. Shikenan tamu ta ƙare. Yayin da Luleja ta zo na zancanta sai wata hadiman mai suna Kamtura ta ce, Tab Dijan, ai ko inda haka ne babu wawaye a duniyan nan kamar mu. Yanzu saboda tsananin kwaɗayin abin duniya muka jefa kanmu cikin irin wannan mugun aiki mai mugun haɗari. Luleja ta ce, eh to haka ne, amma aikin san cewa faɗin da ya fi ƙarfinka dole ne ka mayar da shi wasa. Duk mun sani cewa ko muna so ko ba ma so, dole ne mu zama bayan Tazibul Hotul. In ko muka ƙi bin umarnin ta halaka mu za ta yi. Kun ga dai yanzu ba hira ce mafitan mu ba, ya za mu bullo wannan shegin wazirin mai naci? Kun sani cewa idan fa lokacin da aka ɗiba mana ya cika, dole ne mu bar wajen nan. Kuma idan muka tafi ba tare da samun biyan buƙata ba, gawa ma sai ta fi mu jin daɗi da kwanciyar hankali. Wata hadima ce mai suna Faltu ta wannan furuci. Gaba ɗayan suka yi shiru suna tunani, aka rasa wanda zai ce wani abu tsawon daƙiƙa 60. Gaba ɗayan waɗannan hadimai su 17, amma namiji ɗaya ne tak a cikinsu, ana kiransa da suna Murkubalo. Cikin alamun mamaki Murkubalo ya dubi waɗannan hadimai 'yan uwansa ɗaya bayan ɗaya, ya tsaki sannan ya ce, amma dai kun bani mamaki a matsayinku na mata iyayen kaidi, a ce kun kasa tunano hanyar da za mu halakar da wannan mutum. To idan kun sallama min ne zan faɗa abu ɗaya da za a yi mu samu nasara. Ko da jin haka sai Faltu ta ce, ai dama kuma za kaidin ku ya fi namun masifa, kawai dai ƙaurin suna muka fi ku. Maza sanar da mu dabarar da za mu yi ɗan mu halakar da wannan basaraki cikin ƙanƙanin lokaci. Murkubali ya murmushi sannan kuma ya ƙyalƙyale da dariya har da doka ƙafarsa guda ƙasa yana mai wa kansa kirari da cewa, ni ne Murkubali tsuliyar dodo, kuma ni ne bakin annamimi uban munafukai, ni ne shari kayan kwalaba, kakan mugayen aljanu masu baƙar zuciya da mugun nufi da bakin tanadi. Murkubali ya ci gaba da cewa, abinda za a yi shine, wace ce tafi kowa rashin tsoro a cikin ku? Nan da nan su duka suka nuna Luleja suka ce, ga ta nan kuma ita ce wawuya, dan an ba ta sandar girma akan haka. Kuma an tabbatar da cewa cikin gaba ɗayan al'ummar aljanun garin su babu mai iya sai dare kamar ta. Murkubali ya murmushi a karo na uku ya ce, yawwa, ke nake so ki juye kamanninki zuwa na matar wannan waziri, ki kasance cikin suturu mai shara-shara Wato wadda ke nuna surar jikinki, sai ki gifta ta gabansa yayin da yake wannan aikin bauta na gunkinsa. Tabbas yana ganin ki sha'awarsa za ta motsa ya tashi babbauta ya bi bayan ki. Mu kuma sai mu yi amfani da wannan damar mu cin masa. Ko da jin wannan batu sai Luleja ta ce, tab idan. Amma kun zo min da renin hankali. To ku tsaya ku ji, dan fa an ce ni wawu ya ce kuma ba ni da tsoro, ba yana nufin cewa ba na son na ci gaba da rayuwa a duniya ba ne. Shin ka manta ne cewa an ce kada mu kusance su yayin da suke aikin bauta ko tsafi? Ko kana so na halaka a banza? Murkubali ya ce, ai ba so nake ki halaka ba, kuma ba na ce ki kusance shi ba, nesa da shi zaki gifta. Buƙata da ya kawai ya ga gifta taki cikin wannan yanayi. Yayin da Luleja ta ji haka sai ta murmushi ta ce an gama. Kafin wani daga cikin ya ƙara cewa wani abu tuni ta ɓace ɓat, bata sake bayyana a ko ina ba sai akan tagar tarakar wannan waziri a matsayin tsuntsun kanare. A wannan lokaci waziri ya tsuguna gaban gunkin sa bisa gwiwoyinsa yana bauta. Cikin hanzari tsuntsun kanarin ya sauko ƙasa ya tsaya, ya zama na tsakaninsa da waziri ya kai taku 40. Kawai sai tsuntsun kanarin ya rikide ya zama matar waziri, wadda ta kasance ɗanyen budurwa mai tsananin kyawun fuska da kyawun surar jiki. Sanye take cikin wata irin doguwar riga mai launin shuɗi kuma shara-shara. Daga ƙasanta an yi mata geza da adon duwatsun lu'ulu'u. Ko da ta tafiya taku biyu sai ƙarar duwatsun lu'ulu'un suka janyo hankalin waziri, ya ɗago da kansa da sauri don ya ga ko menene. Aiko sai ya arba da kyakkyawan matarsa tana mai bayyanar da surar jikinta, kuma ta faɗa cikin ɗakin da sauri. Cikin kiɗimewa waziri ya miƙe zumbura, har ma yana dungure gunkin nasa, wato abun bautar tasa. Gunkin ya tuntsire ya faɗi ƙasa, amma san bai lura ba. Kawai sai ya ɗaga ƙafarsa ya shallake gunkin ya nufi ƙofar ɗakin da matar tasa ta shiga. Har ya jefa ƙafarsa ta dama cikin ɗakin ya ɗago tagun kenan, sai ji wani irin abu ya shiga jikinsa gaba ɗaya, wanda ya haddasa sandarewar jijiyoyin jikin nasa na tsagin ɓangaren hagu. Kawai sai ji yayi komai na rabin jikinsa ya daina aiki. Take yanke jiki faɗi ƙasa yana mai kurma ihu. Al'amarin da ya janyo farka gaba ɗayan mutanen gidan kenan, suka rugo inda yake a firgice. Ko da suka zo suka ga halin da yake ciki sai da suka kama kuka suna cewa shikenan ta faru ta ƙare, annobar da ake faɗa ta sauka. A can gidan sarkin Kisra kuwa, lokacin da Tazibul Luhucul ta sauka a tsakiyar harabar gidan, sai ta iske sarki a kishingiɗe yana gyangyaɗi, amma hannunsa guda na kan irin wannan gunki wanda wazirinsa ke bauta. Ko daga nan haka sai hankalin Tazibul Luhucul ya dugunzuma, dan ta san cewa ba za ta iya masa komai ba muddin hannunsa na kan gunki. Nan fa ta tsaya tana ta saƙe-saƙe a zuciyarta da tunanin mafita. Sai da ya zama na alfijir ya kusan ketowa, amma bata samu mafita ba. Ta ɗauko madubin tsawonta ta shafe shi da hannun hagu. Take ta ga duk abin da ya faru tsakanin hadimanta da 'yan majalisar wannan birni, wato ta ga cewar gaba ɗaya sun samu nasara akan 'yan majalisar birnin cikin sauƙi. Waziri ne kawai ba su wahala, amma shi ma ɗin a ƙarshe sun gama da shi. Kuma ta ga cewa tuna hadiman nata sun koma can bayan gari sun tsaya, ita kawai suke jira. Gashi kuma saura bai fi daƙiƙa 360 ba lokacin tafiya yi. Nan fa Tazibul Luhucul ta ji zuciyarta ta cika da mugun baƙin ciki, ta ce a ranta, hakika abin kunya ne a ce hadimai na sun samu nasara amma ni na kasa. Ya zama dole ni ma ne tunanin dabara kafin ƙarewar ƙanƙanin lokacin da nake da shi. Tana gama ayyana hakan ne wata kyanwa ta zo gifta ta gabanta. Cikin fushi Tazibul Luhucul ta kai wa kyanwar duka da hannunta na dama. Aiko kyanwan nan sai ta tsorata ta tsalle ta faɗa kan sarki. Ba shiri sarki ya farka a firgice, ya miƙe tsaye game da zare takobinsa ya kama leƙe-leƙe da dube-dube. Ba zato ba tsammani sai ji komai na tsage rabin jikinsa ya daina aiki. Take ya faɗi ƙasa kawai sai jin dariyar Tazibul Luhucul tana mai cewa na gama da shi, na gama da shi. Iri-iri ta bayyana a gabansa tana ta yin wannan furici. Shi ko sai kurma ihu yana mai kiran sunan ɗansa jarumi Yarima Baika, wanda tuntuni ya yi nisa a kan hanyarsa ta zuwa dajin Dalmus don saduwa da boka Hulumul Makahur. Kafin mutanen gidan sarauta su kawo na ɗauki, tuni Tazibul Luhucul ta ɓace ɓat. Sai zuwa aka yi aka iske sarki a kwance ya zama na ƙasashe. Kamar yadda Tazibul Luhucul tare da hadimanta suka samu nasara a birnin Kisra.
Haka ma Saubatul Azwas da nata da man suka samu nasara a birnin Rome. Wato dai su ma sun mai da sarkin garin da 'yan majalisarsa na kasassu masu mutuwar jiki. Bayan wannan gagarumar nasara ne suka sake haɗuwa a wata mahaɗa da ke tsakanin biranen biyu. Nan take suka kyalkyale da dariyar farin ciki. Saubatul Azwas ta ce, "Yau yanzu mun gama da ƙasa biyu, saura guda huɗu. Ake ƙawata, yanzu sai ki tafi ƙasar Hindu da Farisa, ni kuma ki banna da Misra, domin ita ce ƙasa mafi haɗari tunda sun kasance ma'abuta addinin Musulunci. Waɗannan mutane suna iya hallakar da aljanu ta hanyar ƙone su da wuta, irin sihirtacciyar wuta, yayin da suke kiran sunan ubangijinsu, wato abun bautarsu." Wadda haka sai ta zai hotel ta ce, "Ai dama babban kaya sai amale. Dole ne na baki da birnin Misra. Babu abin da zan ce da ke sai fatan sa." Saubatul Azawaz ta fashe da mahaukaciyar dariya, tana mai buɗe fuka-fukanta ta tashi sama cikin sauri. Hadiman da ke tare da ita suka bi bayanta, nan da nan suka cilla zuwa ƙololuwar sararin samaniya suka nufi birnin Misra. Tazibul Hotel da nata hadiman ma suka tashi sama suka nufi ƙasar Hindu da Farisa. Wannan shine abin da ya faru ga su Tazibul Hotel bayan sun fara samun nasara bisa gagarumar buƙatar su ta duniya, wacce ita ce mallakar mutane da aljanu, da kuma haɗa sinadarin gano inda wani sirrin tsafi wanda shine katalin rage musu su mallaka a taskarsu ta tsafi. Al'amarin Yarima Sammaru kuwa, lokacin da ya kama hanya ya nufi dajin Dulmas, sai da ya tafiya sa'a 7 cif ba tare da ya da zango ba, kuma bai haɗu da wani tsautsayi ba ko mugun abu face namun daji iri-iri waɗanda ko guda ɗaya ba wanda ya tare shi ko afka masa. Yayin da rana ta take sai zafi ya yawaita a jejin, duk da cewa akan doki yake tafiyar, sai da ya jike sharkaf da gumi. Da yake zuciyarsa har zike take, ko kaɗan ba shi da niyyar tsayawa ko ina har sai ya riski kogon da Boka Hulumul Makahur yake. Dama ya sani cewar tafiyarsa a 14 ce za ta kai shi wannan wuri daga cikin birnin Sin. Wato a ƙa'ida in dai mutum ya taso da sassafe, tabbas zai isa bayan magariba. Babu zancen yunwa, ƙishirwa ko gajiya a tare da Yarima Samaru, domin ya yi watsi da su a ransa. Burinsa kawai ya gan shi a gaban kogon tsafin Boka Hulumul Makahur. Bisa rashin sa'a sai ga dokinsa ya fara nuna alamun sarewa, saboda ba ya iya sauri sosai kamar da farko. Sannan a hankali kuma sai dokin ya fara tafiyar sassarfa. Wannan al'amari ya fusata shi, amma da ya fuskanci cewar dokin ya gaji ne kuma yana buƙatar ruwa da abinci, sai ya rungumi kaddara ya tsaya ya sauka. Sammari ya duba gabas da yamma, kudu da arewa don ya hango inda za a samu fadama. Aiko sai ya hango wata korama wadda ke kwaranya bisa wasu ƙananan duwatsu. A gefenta wasu ciyayi ne masu tsawo da duhuwa. Ko da ganin wannan wuri sai murna ta kama shi, cikin sauri ya ja dokin ya nufi inda wannan korama take. Abin da bai sani ba shine wannan wuri wata mafaka ce ta waɗansu gungun muggan 'yan fashi. Adadin waɗannan 'yan fashi ya kai 5,000. Duk suna na kwance cikin ciyawa mai duhuwa sun yi lambo. Tun sa'ad da Yarima Sammari ya zo wajen suna ganinsa, amma shi bai gansu ba kuma bai ji motsin komai ba a wajen. Kai ko kaɗan ma bai taɓa zaton wani mai rai zai iya zama cikin wannan duhuwa ba, in dai ba ire-iren su kifi, kwaɗo da makamantansu ba. Samari ya kai dokin nasu cikin ƙoramar, dokin ya sa bakinsa ya sha ruwa ya ƙoshi, sannan ya nufi cikin duhuwan nan inda doguwar ciyawa take ya kama cin ciyawar. Shi ko Yarima Sammari sai ya cire takobinsa da sauran kayan yaƙinsa ya ajiye a gefe guda. Sannan ya tuɓe kayan jikinsa gaba ɗaya ya ajiye, ya faɗa cikin ƙoramar ya kama wanka. Faruwa hakan ke da wuya, 'yan fashin nan suka yi fitar burgu gaba ɗayansu suka kewaye ƙoramar duka. Waɗannan 'yan fashi sun kasance gabza-gabza masu ƙira samudawa, kuma suna ɗauke da mugun makaman yaƙi. Komai rashin tsoron mutum in ya arba da su sai zuciyarsa ta harba. Cikin tsananin mamaki Sammaru ya ɗaga kai sama ya dube su. To amma shi dai ya san duk bala'in da za a yi sai dai a yi. Ba zai da su kama shi ba su wulaƙanta shi balle su ɓata masa lokaci. Bisa saurin da yake na isa kogon tsawon Boka Hulumul Makawar. Wani garjeje daga cikin 'yan fashin wanda shine mafi girma kwarjini da ban tsoro ya matsa kusa da Sammaru ya ce, "Ɗan nema saman mai fito kai gaisuwa gaban sarkin ɓarayin jejin Dulmas, tun gabanin ban yi fushi da kai ba. Ka ware ido kana kallon mu kamar mutum da mutum." Wannan kalma ta ƙarshe ba ƙaramin ciwo tewa Yarima Sammaru ba, domin shi a ganin sa an yi matuƙar muzanta shi.
Wai shin ma me wannan ɗan fashi yake nufi da kaman mutum da mutum? Lalle akwai reni a cikin wannan mutum. Wato yana nufin su ne mutane, shi ko ba mutum bane. Cikin tsananin fushi Sammaru ya duba sarkin ɓarayin ya daka masa harara game da tsawa ya ce, kai katon banza, la'anannan wofi, shin ba ku san ko ni waye ba? Kake ba ni umarni kuma har kake ƙasƙanta ni? To ka sani cewa idan kana yi min kallon jaki ne, ni kuma ne maka na harawa ne. Babu wani ɗan da ya isa ya ɗaga hannu a gabana ba tare da na ladabtar da shi ba. Ni ne Yarima Sammaru, ɗaga sarki Alyasil Bahos na birninsa. Duk wani abu da ya kwane tashi a cikin jejin nan ƙarƙashin mulki na da iko na yake. Ko da jin wannan batu sai sarkin ɓarayin ya bushe da mahaukacin dariya mai kama da gogen tsumma. Nan fa sauran yaransa suka karɓa, ma'ana suka tashi yin dariyar. Lokaci guda kuma ya tsuke bakinsa ya sake murtuke mummunar fuskarsa mai kama da tatsalallen man shanu ya ce, kai yaro, sarauta a cikin gari yake yin ta banda cikin daji. Babu sarki a jeji sai mai ƙarfi. Mu ne sarakan dawa, maganin 'yan dawa da baƙin dawa. Babu mai shiga dajin na ya fita lafiya face mun tatse shi ya zama talaka fitak. Ko da ku shi ne fi kowa dukiya, sai mun kwankwashe shi ya zama tamkar ƙwaryan molo, kuma sai mun ragargaje shi ya fatattake. Samari ya ce, ako ƙarya ku ta sha ƙarya, daga yau kun daina wannan ƙazamar sana'a ta zalunci, domin na kasance mala'ikan azzalumai mai mai da su turɓaya a doron ƙasa. Kafin Samari ya gama rufe bakinsa, sarkin ɓarayin ya ba da izini a ragargaza shi. A waje mutum 50 suka yi ca a kansa da nufinsa daddatsa shi, sai gunduwa gunduwa da shi a cikin ƙoramar. Kash, rashin sani ya fi dare duhu. Inda waɗannan barade 50 sun san abin da zai biyo baya, da ba su haike wa Samari ba fara ɗaya. Lokacin da baradan 50 suka yi ca kansa, kowa ya kai sara da mugun nufi, sai Samari ya nutso zuwa ƙarƙashin ƙoramar ya lime a cikinta, suka neme shi suka rasa. Cikin ƙaraji sarkin ɓarayin ya ce da su, su ma zai nutso ƙasa. Nan take suka bi umarni. Aikwatin da suka nutse, ɗayansu bai ɗago ba sai bayan gajeren lokaci, sannan aka ga gawawakinsu na tasowa sama. Kuma ko kaɗan babu alamar yanka ko tsini ko kaifi a sassan jikinsu. Al'amarin da ya ƙara harzuka sarkin ɓarayi da yaransa kenan. Kafin ɗayansu ya wani yunƙuri, sai ga Sammari ya taso sama daga cikin ƙarƙashin ƙoramar, riƙe da takobin ɗaya daga cikin 'yan fashin yana mai ƙaraji. Nan fa 'yan fashin nan suka yi cakansa gaba ɗaya, wuri ya yamutse, ya shiga saransu, su ma suna mai da martani. Sai gashi Sammari yana kutsa ta cikinsu, in ya so ya gabas ko yamma, wani lokaci kuma ya kudu da arewa. Amma yin hakan bai sa ya samu nasarar kai guda ɗayansu ƙas ba, su ma kuma ɗayansu bai samu damar saransa ko su ƙasa ba. Nan fa aka ci gaba da artabo da ɗauki ba daɗi. Shi dai Samari ya kasance mai tsananin zafin nama da jarumta, su kuma sun kasance masu juriya da ƙarfin dantse. Duk da cewar yana saransa a sassan jiki jini na zuba, ba su kai ƙasa ba, kuma su ma sun kasa kai shi ƙasa. Nan fa ya zame musu alaƙaƙai, su ma suka zame masa alaƙaƙai. To fa yau ga ƙarfi ya haɗu da naci, juriya ta haɗu da rikakken zuciya, kuma zafin nama ya haɗu da yawan aiki. Abin da Yarima Sammari ke gudu sai da ya faru, domin sai da rana ta faɗi duhu ya soma ana wannan masifaffen faɗa. Ana cikin haka ne wata ƙato inuwa ta lulluɓe filin fafatawa gaba ɗaya. Cikin kaɗuwa 'yan fashin nan suka ɗaga kawunansu sama gaba ɗaya. Aiko sai suka yi arba da wata ƙatuwa halitta. Wannan halitta dai ba komai bace face aljani Labagasa. Zauna a kansa Yarima Yohana ne da Boka Carlos. Nan take aljani Labagaza ya sauka gefe guda. Yohana da Carlos suka sauko da kansa. Ko da 'yan fashin nan suka ga cewa aljani Labagaza bai yo kansu ba, sai kawai suka ci gaba da kaiwa Sammari farmaki. Cikin hanzari Yarima Yohana ya kai masa ɗauki, aka ci gaba da fafatawa. Aljani Labagaza kuwa da Boka Carlos sai suka zama 'yan kallo. Yaƙi ya yaƙi, gumu ya gumu, kuma wahala ta wahala, ya zama na gumurzun ya zama kare jini biri jini. Ko daga nan haka sai ran Boka Carlos ya ɓaci, kawai sai ya dubi aljani Labagaza ya ce, gama mun da waɗannan 'yan fashi, domin suna nema su ɓata mana. Kafin Carlos ya gama rufe bakinsa, Labagaza ya sa yatsunsa biyar ya tsince 'yan fashin gaba ɗayansu su 5,000, ya mutsitsike su cikin tafin hannunsa. Kawai sai ya rufe hannun ya zubar da su ƙasa a rugurguje kamar an dake su a cikin turmi. A daidai wannan lokaci ne Yarima Sammari ya dubi Yohana da Carlos cikin ɗimbin mamaki, sannan kuma ya dubi aljani Labagaza.
Wanda babu abin da ya burge shi face tsananin girmansa da faɗin tafin hannunsa. Cikin yanayin mamaki Sammar ya dubi Yohana da kyau, ya nazarin suturar da ke jikinsa, ya tabbatar da cewa ɗan sarki ne, sai ce, "Ya kai wannan ɗan sarki, wane ne kai? Kuma ina dalilin taimakonku a gare ni?" Kafin Yohana ya buɗe baki ya ce wani abu, sai Boka Carlos ya tari numfashinsa game da shan gabansa, sannan ya risina a gaban Samaru ya kwashi gaisuwa ya ce, "Gaisuwa a gare ka ya kai Yarima Samaru, ɗaga sarki Alaisul Buhus da birnin Sin. Kai sani cewa wannan ɗan sarkin da ke gabanka Yarima Yohana kenan, ɗaga sarki Jamshul na birnin Rome. Ba mu taimake ka don komai ba sai domin muna kan tafarki guda na buƙatar riskar boka Hulumul Makawar, wanda zai samu akan turba zuwa kogon Mudaril Sina."